Allah sarki. Abin da kake hawa yau kuma shi ne saka kake tura shi. Karfen nasara, karfen nasara ba tabbas. Kai haƙuri fa, na ganka sai dariya nake ta maka, abun ne gaba ɗaya ba ni dariya. Ka san kuma Laure, ba na gani na ƙyale sai na tofa.
A ba komai. Amma a nan unguwar kike?
Eh, na unguwar nake, nan bayan gidan Bai Kalangu. Sunana Laure, amma aure na ya mutu wallahi. Mijina ne ya sake ni kawai saboda ya hana ni fita ta ƙofa, na fita ta window.
A'a.
Ce min yayi idan na taka ƙofar ɗaki a bakin aure na, sai na fita ta window, ba auren na nan kenan ba?
To.
Ni dai ina zaton abin da na shuka a baya shine yake ta bibiya ta yanzu, gashi har ya faɗa kan Magaji.
Dan Allah yaya, ki daina cewa abin da kika yi. Yo me kika yi?
Wallahi ni dai na yadda. Baban Magaji yana da rai. Ban bar shi yayi wani aure ba, ni ba na ƙaunar kishiya. Kin gani ce gidan malam, kar ya min kishiya. Ni ce gidan boka, kar ya min kishiya. Baban Magaji inda na ce zauna a nan, an ba cewa ne tashi ba, ba zai tashi ba. To gashi abun ya biyo ni yanzu, ya zo har ya tsallake ni ya koma kan Magaji.
Ina yini?
Lafiya.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ashe kina gari.
Ina nan.
To lale marhaban.
Yawwa.
Sannan ku da zuwa. Innan ko za ku ƙarasa daga nan ciki ne? In ya so sai in je in nemo muku Yawala.
To.
To ke kin san inda Yawalen yake na gona ta gwanaye?
Eh mana 'yar bara kalle, sai in je in nemo shi. Ai ba wani abun ba ne.
Ita wannan ɗin kuma wace ce?
Ni ce inna.
Wai wanda zai aura.
Wa ɗin?
Wai shi Yawale.
Wannan?
Eh. Sannu inna.